To wannan sai aka ce to sai an maka bayani irin waɗannan ko ba sai an ma bayani ba? Suka ce amma idan abu ya shafi gaban mutum, misali gabansa ya zama guntu rabi, akwai wanda ake hatsari, ko Allah ya kiyaye, wani ya taɓa wani a sirdin keke. Ka san akwai sirdi da muke hawa muna yara, sirdin ruwan sirdin ne kawai, wallahi ruwan sirdin ne. Wannan karafun nan, wannan sufurin ɗin guda biyu na baya da waɗannan dogayen sandunan, babu wannan fatar, amma Allah sai a hau. To shine wani irin wannan kawai sai gabansa ya shiga tsakani ya murɗe, malam, sai ya rabe biyu. To irin wannan in ta faru, ko marena su shiga ciki su cire, ko su lalace, sai an yi operation an cire su. Don an cire su ba haihuwa. To ka gan ba wannan, ai kullum kana da wando ba za ta gane ba. To sai kai mata bayani.
Ba da lada. Allah ya kara mana lafiya.
Sai ka mata bayani a gani. Ko kuma ya zama misali kai kuma ashe ita ma ashe an taɓa mata operation ɗin haɗewa fitsari da bayan gida, tana da lurar haɗewa, tana yoyon fitsari, sai ta ƙi gaya ma. Sai da kawai sai kaga kashi ya fito ta nan, fitsari ya fito ta nan. To yaya ka gani? To duk waɗannan abubuwan suna nan. Sai ya kawo biyar da suka shafi mata: akwai warin gaba, akwai toshewar gaba, akwai buɗewar gaba, akwai haɗewar gaba, akwai fitowar wani ƙashi a gaba. Duk waɗannan da can ba ilimi, sai a ɗauka in mace tana da wannan sai a ɗauka larura ce, sai a je a sa wanzami ya ƙara ta. Ba a ɗauka larurar daga can ƙugunta take ba, sai a dinga yanka fatar, a yanka, a sa reza a ƙara ta, ana ga kamar larurar daga nan ne. To ba daga nan ba ne. Wata kuma in ta buɗe gabanta, yadda ka san an buɗe shadda, haka wari yake fita. To wannan warin shi ma yakan jawo matsala. To in akwai shi, yanzu Allah ya sa duk an samu magani na likita. Har waɗannan ƙashin da malamai suke faɗa mai fitowa mata da haɗe wannan da abin nan, duk ana operation. Ko kuma ashe mata maza ce, tana da duka biyun.
Ba da lada.
Sai da aka ɗaura aure kaga abu biyu. Na'am, za a tafi asibiti a operation ko a cire ɗaya, tabbatar da ɗaya, tabbatar da wanda ya fi rinjaye. An tabbatar da na mata ka zauna da ita, an tabbatar da na maza ka sallame ta. To waɗannan duk fuka haƙu, duk waɗannan da yake gaya muku suna nan a cikin Askari da sauran manyan tafai. A cikin babin khayar suke kashi, babul khayari. In ka ji an ce babin zaɓi bayan aure, to waɗannan abubuwan za a lissafa: cututtukan da suka shafi maza da ba a gani da ido, cututtukan da suka shafi mata da ba a gani da ido, da cututtukan da kuma maza da mata suna iya samuwa. To in akwai wannan, waliyin mace ko mahaifinta in ka zo sai ya maka bayani: ya ta fa tana da larura kaza, lafiyar ta ɗau, amma duk sanyi in ya zo sai dai kai haƙuri, hauka take da sanyi. Ko a ce wannan mijin da kika gani, alhamdulillah, lafiyar salau, amma fa in sanyi ya zo wallahi ba lafiya. Za ki iya wata 3 ne kawai, in wata 3 ya wuce zai dawo normal. Haukansa arid ne, zuwa yake lokaci lokaci. To kaga sai a yi bayani, ta san yaya za ta zauna da shi. Duk wata 3 sai ta koma gida, a kai shi kuma gidan mahaukata, sai an gama sai a da a ci gaba har a samu magani. To duk waɗannan abubuwan suna nan. To yanzu sai Allah ya kawo mana ilimi, sai mu ki ilimi, za a iya gane duk waɗannan abubuwan. Wasu kuma abubuwan da malamai suke faɗa duk za a iya operation a cire su. Kun sa mushkil, kun samu zakar, kun samu annath mushkil, duk akwai maganin waɗannan yanzu. Idan namiji ya fi rinjaye sai a cire abin matan, in mace ta fi rinjaye sai a cire abin mazan. Yanzu aka ga wata mace ga nono ga gemu, haka zaka je zance shi ne kake ce to ke gemu ya naga gemu na ga nono, mace ce ke ko namiji? Can fa ƙasa me a ƙasa kuma? Kaga ta ce can ma ƙasa biyu ne. To kaga kace a'a, to assalamu alaikum. To duk waɗannan abubuwan yanzu Allah ya kawo ilimin da za a ware su. To sai mu tsaya kuma mu ce ga ilimi ya zo ba za a aiki da shi ba. To shi yasa wanda duka ji mu ma da farko da aka hana abin gani muke kamar yahudanci ne, amma muna ta karatu, muna bincike, muna shi yasa malami in kana karatu kullum ilimin ka karuwa yake. Abin da aka san ka akai jiya Ta yiwa ka canza shi yau. Abin da aka san baka jiya, ta yiwa dawa kana yi. Shi sa mai yin bincike, ɗalibin ilimi da yake karatu yake bincike, kullum a cikin canzawa yake. Wani abin da baka san shi da kyau ba, sai ka ɗauke shi da zafi, sai ilimi ya nuna maka ba shi ne mai zafin, to sai ka ci gaba da zafin. Wani abin da ka ɗauka bayi da muhimmanci, sai ilimi ya nuna maka yana da muhimmanci. Wani abin da da baka yi, sai ilimi ya ce maka akwai shi. Wani abin da kake yi, sai ilimi ya ce babu shi. Sai kai ta cancanzawa kana gyarawa. Amfanin karatun kenan. To karatu ba zai ƙara maka ilimi, ya wayan maka da kai, ya sa ka ƙara ci gaba, abin da baka yi ka yi, abin da kake ka gyara, to me amfanin ilimin? To shine. Saboda haka ina ga bai kamata a yi ta rigima akan wannan abin ba. Yanzu ma ai ba ma shawarar ka ake nema ba. Duk wanda ya ɗaura aure, inda aka kai shi ƙara kowace kotu a Kano akan bai je ya yi gwajin lafiya ba, to akwai shekarun da za a ɗaure shi. To da aka yi ka shirya ɗauri. Allah ba mu sa'a. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Amin.